A cikin wata sabuwar zanga-zanga da ta kunno kai a manyan biranen ƙasar Isra'ila, an ayyana adadin mutum 15,000 da suka fantsama akan tituna yayin da suke kiraye-kiraye akan shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu ya amince da ƙudurin tsagaita wuta na cikin gaggawa domin ganin an kuɓutar da fursunonin da ke hannun mayaƙan ƙungiyar ta Hamas. Dubunnan mutanen sun buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin tare da kuɓutar da fursunonin da ke hannun ƙungiyar ta Hamas. A yankin Jerusalem, musamman Paris Square, dubunnan masu zanga-zanga waɗanda ahalinsu ke hannun ƙungiyar Hamas tare da magoya bayansu sun cika gurin, yayin da a wani ɓangaren kuma wasu suka ayyana taruwa a biranen Tel Aviv. To amma a cikin yawan fursunonin da ake zaton suna riƙe a hannun Gaza sun kai adadin mutum 48, yayin da ake ayyana zaton mutum 20 sun kasance suna a raye har kawo wannan lokaci. To sai dai ƙasar Isra'ila har yanzu bata ayyana amincewa da yarjejeniyar da za ta kawo sakin waɗannan fursunoni ba, yayin da a gefe take ƙara samun matsin lamba daga cikin gida akan yunƙurin 'yan ƙasar na a gaggauta amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin. Sai dai a ɓangare guda, Firaministan ƙasar Netanyahu ya dage tare da nacewa akan nasara ta hanyar mamayar soja ce kaɗai hanya sahihiya da za ta dawo da fursunonin zuwa gidajensu tare da kawo ƙarshen barazanar ƙungiyar Hamas hatta a wani lokaci mai zuwa a nan gaba. An ayyana dai asalin rikicin na baya-baya tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas a cikin wani hari da mayaƙan Hamas suka kai a kudancin ƙasar Isra'ila ranar 7 ga wata, inda harin ya ajalin Isra'ilawa mutum 1,200, yayin da ƙungiyar mayaƙan Hamas suka yi awon gaba da mutum 251 a matsayin fursunan yaƙi. Sai dai ƙasar Isra'ila ta mayar da yaƙin ninki-ninki, wanda hakan ya jawo rasuwar aƙalla mutum 64,433 a yanayin yadda hukumar lafiya ta zirin Gaza ta ayyana a baya-baya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa bayanan lafiyar na yankin Gaza suna da inganci, duk da ƙasar Isra'ila ta musanta rahoton tare da ayyana yin watsi da shi. A zanga-zangar da ta fi girma a ƙasar ta Isra'ila a cikin wannan watan, wanda a gudanar a babban birnin na Isra'ila wato Tel Aviv da kuma yankin Jerusalem, yayin da dubun dubatan masu zanga-zanga ke ayyana kira akan shugaban ƙasar na Isra'ila ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta tare da dawo da dukkanin waɗanda ke riƙe a hannun Hamas, wanda 'yan zanga-zanga suka ayyana da cewa an sace musu 'yan uwa tsawon shekaru guda biyu, an kasa maido da su gida sakamakon sakacin firaministan na ƙasar ta Isra'ila. Uwar wani soja da aka ayyana da Matan Angres ta ayyana cewa ba barazana ba ce ba, Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu, za ka biya kuɗin jinin ɗana matuƙar ya samu halaka a hannun mayaƙan ƙungiyar Hamas, domin wannan sakaci ne kuma ba barazana nake yi maka ba. To sai dai a cikin wani shirin ƙara faɗaɗar yaƙin da mahukuntan ƙasar Isra'ila suke yi, duk da kiraye-kiraye da ƙasashen duniya akan a dakatar da yaƙin ta hanyar sulhuntawa, sai dai sojin IDF na ƙasar Isra'ila na ganin hanya mai ɓullewa a cikin yunƙurin shirin mamaya tare da ƙara faɗaɗa yaƙin a cikin yankunan na Gaza. Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila Israel Katz a cikin wani bidiyo da ya wallafa lokacin da manya-manyan benaye a yankunan Gaza suke rushewa, inda ya wallafa cewa tabbas wannan mafari ne kawai, wannan ya kasance farko. Isra'ila ta ayyana manya-manyan gine-ginen da ke cikin yankin nazirin Gaza a matsayin guraren da ƙungiyar Hamas take fakewa da su gurin ayyanawa tare da tsara hare-haren da take yi a yankunan a kan sojojin ƙasar Isra'ila tare da mahukuntan ƙasar Isra'ila. Sai da ƙungiyar Hamas ta yi watsi tare da musanta zargin a baya-baya. Halin da yanayin jinƙai da al'umma ke ciki a yankin Gaza, an ayyana suna cikin matsanancin hali, yayin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da kiran dubun dubatar al'umma da ke yankin Gaza akan su ƙaurace wa cikin garin na Gaza su koma wani yanki da ake kira Almawasi, inda aka ayyana gurin da matsayin wani tushe ko kuma wani bigire na jin ƙai. Sai dai har zuwa wannan lokaci babu wani sauran guri da ya kasance mafaka a Gaza, kasancewar hare-haren mayaƙan sojin Isra'ila sun taɓa yankin Almawasi, yayin da aka tabbatar da dubun dubatar mutane sun mutu a cikin hare-haren na ƙasar Isra'ila a kan yankin na Almawasi.